Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna akan jawaban shugaban Falasɗina Mahmud Abbas wanda ya gabatar a taron Majalisar Ɗinkin Duniya zama na 77. A taron ya yi wasu jawabai masu taɓa zuciya wanda ga dukkan alamu ma yana yin bayanin yana kuka, yana magana akan irin mamayar da Isra'ila ta musu da irin zaluncin da ake wa al'ummarsu. Wani abin mamaki daga cikin zaluncin da ake wa waɗannan bayan Allah akwai umartar su da sojojin mamayar Isra'ila ke yi musu da su rusa gidajensu da hannunsu. Kamar da za ku ga a cikin zantawa ɗin, a cikin jawaban da ya a Majalisar Ɗinkin Duniya, za mu ga yadda ya ɗaga hoton wani tsoho wanda aka sa shi a gaba, aka ce ko ya rusa gidansa ko kuma a ci shi tara, ko kuma Isra'ila ta rushe kuma ta ci shi tara. Abu ne mai tada hankali wanda za ku gani a yanzu a cikin wannan shirin da za mu gabatar muku a yanzu. Shugaban Falasɗina Mahmud Abbas ya halarci zauren taron da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gabatar a ranar Juma'a da safe, inda yake jawabi ga mambobi a madadin al'ummar Falasɗina sama da mutum miliyan 14. Yana mai cewa jawabin nasa na zuwa ne a daidai lokacin da aka amince da samar da zaman lafiya bisa adalci da ƙasa da ƙasa. Sai dai dokar tana raguwa saboda manufofin mamayar Isra'ila, tana mai jaddada cewa Isra'ila ba ta aiwatar da ko ɗaya daga cikin ƙudurin ƙasa da ƙasa da Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da Kwamitin Kare Haƙƙoƙin Ɗan Adam. Wani ƙuduri da aka cimma, Isra'ila ta yi facakali da shi, ta ci gaba da mamayar ƙasar Filistin. Kamar da muka gaya muku tun a baya, tun mamayar 1948 Isra'ila bata taɓa cika wani alƙawari da aka yi ba. Da aka zo aka kekketa ƙasar Filistinin, aka raba Siriya gida uku, Isra'ila bata daina mamayar Filistino tana ƙwace musu gonaki da gidaddaji ba, kamar da zamu ji a cikin jawaban shugaban Falastinawa a cikin wannan shiri a yanzu. Bari mu fassara wani ɓangare na maganganunsa, sannan mu kawo muku wasu, mu hakaito muku wasu, saboda ba zai yiwu a ce gaba ɗaya an fassara dukkan maganganun nasa ba. Bayan ya yi gaisuwa da ta girmama ga shugabanni na Majalisar Ɗinkin Duniya da baƙi da suka halarta maza da mata, ya yi sallama irin ta addinin Musulunci, sannan ya ce:
Kamar yadda Isra'ila tana yin ta'addanci a guraren bauta, gurin bautar Musulmai da Kiristoci, musamman a masallacin Ƙudus, wanda masallacin Ƙudus ɗin nan hedikwatarmu ne na har abada. Wannan shi ne wajen bauta mai tsarki, wajen bautar Musulmai da Kiristoci, wanda Isra'ila ke ta'addanci a ciki kowace rana. Kowace rana suna ta'addanci ba tare da wani dalili ba, kowace rana. A nan cikin wannan hoton, ta'addancin sojojin Isra'ila ne akan gawar Shireen Abu Akleh, gawar da aka ajiye a cikin coci suka riƙa dukanta da kulki. A cikin coci, a guri mai tsarki a Baitul Maqdis, suka riƙa dukan gawa, gawa suka riƙa duka. Wannan yana daga cikin guraren da za a iya nunawa na ta'addancin Isra'ila. Haka zalika ya ɗaga hoton 'yar jaridar gidan talabijin ɗin Al Jazeera mai suna Shireen Abu Akleh, 'yar asalin Filistinu wacce take da shaidar zama 'yar ƙasar Amurka, wacce sojojin Isra'ila suka yi mata kisan gilla. Yake cewa sojojin Isra'ila sun kashe 'yar jarida Shireen Abu Akleh. Shireen Abu Akleh, 'yar asalin ƙasar Filistinu wacce take da shaidar zama 'yar ƙasar Amurka. Don haka ina ƙalubalantar ƙasar Amurka da ta hukunta waɗannan Isra'ilawa domin wacce suka kashe 'yar ƙasar ta ce.
Haka kuma ma ya yi magana akan rushe gidaje da sojojin mamayar Isra'ila suke akan wani yanki na ƙasa ga ƙauyukan Filisɗinawa, ta yadda sojojin Isra'ila ke zuwa su ce da mutum, "Rusa gidanka da kanka. Da kanka ka rusa gidanka, in ka ƙi rusawa mu za mu rusa ma, amma ka biya mu diyyar ruguzawa ɗin." Ku duba wannan zalunci da wannan rashin imani. Shin hankalinku zai ɗauka cewa sojan Isra'ila zai samu Bafalistine ya ce ka rushe gidanka da hannunka ko kuma ni in rushe maka? Amma abin da ya fi kyau, ka rushe da hannunka, domin idan ka sake ni na rushe maka, to fa dole ne za ka biya ni kuɗin rushewa da kuɗin ɗebe ƙasar gidan da aka rushe. Tunda kuke kun taɓa jin irin wannan ta faru a duniya? Shin kun ji irin wannan ta faru a duniya? To ya faru a wajenmu. Wannan shine abin da ya faru. Rushe gidana.
Haka kuma ma Isra'ila takan farlanta wa ɗalibai karanta wasu darussa da wasu tsarurruka na karatu. Littattafan su ne, mawallafan littattafan su ne, ba canza sunan littafin da sunan mawallafin littafin ba, amma abin da ke cikin littafin an canja, Isra'ila ta saka abin da take so, sannan kuma za ta farlanta wa 'ya'yayenmu da su karanta, tilas ne 'ya'yanmu su koyi wannan abin da aka canja aka saka. To wannan shine abin da ba za mu taɓa yarda da shi ba. Wannan abu da Isra'ila ta aikata ta karya yarjejeniyar alaƙar ƙasa da ƙasa. Haka kuma ma Isra'ila ta hana 'yan ƙasar Falasɗinu yin zaɓe ta hanyar tare su daga zuwa su kaɗa ƙuri'a.
Wannan ko ya faru har sau uku. Falasɗinawa 'yan asalin ƙasa an hana su yin zaɓe. Wannan kuwa ya faru a shekara ta 1996, ya kuma faruwa a shekara ta 2005, haka kuma ma ya kuma faruwa a shekara ta 2006. Shi yasa suke ta tambayar mu, me yasa ba kwa yin zaɓe? Muke ba su amsa da cewa mun tsara za mu yi zaɓe, komai mun tanada wanda za a yi zaɓe, mun sa hannu mun tabbatar da za a yi zaɓe, sai dai Isra'ila ita ce ta hana mu mu yi zaɓe. To saboda haka mu ba mu yi watsi da yin zaɓe ba, ba mu yi watsi da shi ba, kawai mun jinkirta zaɓe ne har zuwa lokacin da Isra'ila za ta bari a yi, ko kuma har zuwa lokacin da wasu za su ce mata ki bari a yi. Ko kuma har zuwa lokacin da wasu za su ba ta umarni na tilas na cewa ta bari a yi wannan zaɓen, to a lokacin ne mu kuma za mu gudanar da zaɓe. Haka kuma ma Isra'ila ta karya yarjejeniyar watsi da mulkin wariyar launin fata. To, Isra'ila ta farlanta wasu tsare-tsare wanda a haƙiƙa ba komai ba ne face nuna wariyar launin fata. Tabbas nuna wariyar launin fata ne, nuna wariyar launin fata ne. Ba ina so in ce wariyar launin fata tsakanin Bayahude da Bafalastine kaɗai ba, to amma dai ba na so in ƙarasa. Duk da wannan, Isra'ila tana azabtar da mutanenmu, tana tozarta su a idon duniya, amma duk da haka Isra'ila ba mai ce mata komai, babu mai yi mata uquba. Me yasa ba za a hukunta Isra'ila ba akan karya dokar alaƙar ƙasa da ƙasa da take yi ta hanyar cutar da? To wane ne yake ɗaurewa Isra'ila gindi, yake ba ta kariya daga hukunta ta? Ban sani ba, ni dai ban sani ba. Ko kun san wane ne yake kare Isra'ila daga hukunta ta? Majalisar Ɗinkin Duniya ita ce take ɗaure mata gindi, kuma a kan gaba, a kan gaba wajen ɗaure mata gindin, mahukunta masu faɗa a ji a Majalisar Ɗinkin Duniya su ne suke bawa Isra'ila kariya. Ku duba irin wannan ƙarfin hali da wannan jajircewa da shugaban Filisɗinawa Abbas Mahmud ya yi a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya da mahukuntanta, yake faɗin irin laifuffukan da Isra'ila take aikata, kuma ƙarshe ya tuhumi Isra'ila, Majalisar Ɗinkin Duniya, da cewa ita ce take ɗaure mata gindi. Duk abin da take na karya dokar alaƙar ƙasa da ƙasa da ta'addancin da take akan Filisɗinawa, Majalisar Ɗinkin Duniya ce ke ɗaure mata gindi, ita ce take hana a yi mata uquba. Ba shakka wannan ba ƙaramar jarunta ba ce wacce faɗinta sai an kai ruwa rana. Shi yasa za ku ga a wani gurin shi kansa yana magana ɗin yana kamar a tsorace, tunda za ku ji yana cewa ya yi tambaya cewa wace ce take, waye yake ɗorewa Isra'ila gindi yake hana a mata uquba, sai ce ban sani ba, ban sani ba. Ya dawo yana cewa ko kun san su wace waye yake ɗore mata gindi? Ƙarshe ce Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya ce. Sai kuma ya ɗan yi dawurwura yana haka da hannu, ƙarshe ce musamman musamman waɗanda su ne mahukunta masu faɗa aji, masu zartar da hukunci a Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin. Hakika wannan magana ce da ya faɗa da ya kamata tarihi ya rubuta, Filisɗinawa su yi alfahari da ita. To kaga waɗannan kalamai da ya yi fa, abin da shugabanninmu na Najeriya ba su iya yi ba kenan har abada. Wani ya fito ya fahimci wata matsala da take faruwa a Najeriya, wasu daga cikin mahukuntan manyan ƙasashe suke da hannu a cikin asasa wannan fitinar ta'addanci ko wani abu makamancin haka, ba su taɓa fitowa ba a kafafen yaɗa labaransu na gida ma, balle a ce a Majalisar Ɗinkin Duniya a gaban waɗannan kurayen su tashi su yi wannan maganar, ba za su iya ba har abadan abada. Kun ga inda jarumai suke, Allah sarki. Bari mu koma fassara waɗannan kalamai na Abbas Mahmud, bari mu ji. Yake cewa ba na so in faɗi adadin manyan mutane da Isra'ila ta kashe, to amma ga abin da Ba'amurkiya ta faɗa. 'Yar ƙasar Amurka ce take cewa Isra'ila ta kashe ƙananan yara kimanin mutum 67. Yara 67 Isra'ila ta yi musu kisan gilla, ƙanana waɗanda ba su ci ba ba su gani ba. Yara ne ƙanana, wasunsu an take su da igwa an murtsike su, wasunsu kuma an jefe su da makamai masu hatsari. Yara 67 gashi nan a rubuce. Yara 67, yara 67, alhaki akan wa? Alhaki akan wa? Wake da alhakin wannan ta'addanci? Kuma me yasa Isra'ila ta kashe waɗannan ƙananan yara waɗanda ba su ji ba ba su gani ba? Sannan yanzu yanzu zan nuna muku wasu ƙauyuka waɗanda Isra'ila ta rusa su na Filisɗinawa, da wasu mayanku gurin yanka mutane wanda Isra'ila take halaka Filisɗinawa. A kan wannan mambarin naku ina neman Isra'ila da ta fito ta yi ikirari da laifinta, ta amsa laifin da ta aikata, sannan ta nemi yafiya akan abin da ta aikata. Ta fito ta yi ikirari da laifinta na rusa ƙauyukan Filisɗinawa tare da mayar da su 'yan gudun hijira. Daga nan gurin ya ambaci ƙauyuka sama da guda 500 wanda Isra'ila ta rusa, ta kori mutanen garin, ta mayar da su 'yan gudun hijira, Tare da wani adadi mai yawa na mutane wanda Isra'ila ta halakar da su. Ya ci gaba da cewa ba ma so mu karya doka, ba ma so mu ɗauki mataki ta hanyar da ta saɓa wa doka. To amma yaushe za mu yi ta zama da waɗannan sharuɗan da aka lazumta mana amma ake zaluntar mu? Don haka ya zama tilas a kanmu mu nema kanmu mafita. Dole ne mu nema kanmu yadda za mu tsira daga wannan zaluncin da ake mana, mu ƙwaci haƙƙinmu, mu tabbatarwa da kanmu aminci da tsira daga wannan ta'addanci da ake aikata mana.
Wannan kaɗan ne daga cikin jawaban shugaban Falasɗinawa a Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya aiwatar cikin yanayi mai ban tausayi, wanda yake murya kamar ma dai kuka yake yi, wanda hakan ya bawa ɗaukacin mutanen da suka halarci gurin tausayi. Za ga hankalin wasu a gurin ya tashi, wasu su Larabawa ne, wasu su ma Turawa ne, amma dai suna jin ƙaiƙayin abin da yake faruwa. Ya gabatar da wannan ƙuduri a Majalisar Ɗinkin Duniya, amma wani mataki majalisar ta ɗauka? Bai kamata Majalisar Ɗinkin Duniya, inda gaske take, ta sa ido ta ƙyale abin ba. Kun dai ji yanda yake kokanta cewa alƙawuran da aka ɗauka musu sun fara ganin cewa kamar ba za a cika musu ba. Ana nema a kashe musu ma wani fatan za a yi musu adalci ko za a kawo musu zaman lafiya, kuma har abada in dai ta lumana ne hakan mai wahala ne. To a gefe ɗaya kuma Firaministan Isra'ila ya yi martani ga jawaban shugaban Falasɗinawa, yana mai ƙalubalanta su da cewa wai in suna so a zauna lafiya su aje makamai. A cewar sa, mu ma ba mu ke a zauna lafiya mu da ku mu haɗu mu ciyar da yankin mu gaba ba, amma dai in har da gaske ne kuna so a zauna lafiya a cimma matsaya, ku aje makami karo na farko, sannan na biyu ku tabbatar mana da cewa ƙungiyar jihadi ta Islamiyya da Hamas ba za su zama suke da iko da haƙƙi da shugabancin Falasɗinu a matsayin ƙasar da kuke ikirarin kafa ba. Wannan shine abin da ya faɗa. Bari mu ji mu fassara muku kalaman nasa da ya gabatar cikin harshen Turanci, sai dai ba za mu saka muku sautinsa ba saboda kiyaye haƙƙin mallaka.
Za mu iya haɗuwa domin mu gina rayuwarmu ta gaba a Gaza. Amma da farko ku ajiye makamanku, sannan ku tabbatar mana cewa ƙungiyoyin jihadi irin su ƙungiyar Hamas da ƙungiyar Musulunci ba za su zama shugabanni a cikinku ba. Da haka ku ajiye makamanku, sannan zaman lafiya zai dawo. To fa kun ji waɗannan sharuɗa da aka sanya musu, kuma babu shakka yaudara ce a fili. Kana da makami ma a hannu, yaya kuma idan ka ajiye makaminka maƙiyinka shi kuma bai ajiye nasa ba? Kaga wata yaudara ce ta su ajiye makamansu a yi musu kwaf ɗaya. Idan muka tattaro jawaban shugaban Filisɗinawa gaba ɗaya muka haɗa da jawaban wannan, za mu gane zaluncin da ake wa Filisɗinawa a fili, cewa yanda Abbas bai ji tsoro bai faɗi a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya cewa ita take ɗaure Isra'ila gindi. Haka abin da ya faɗi na cewa Isra'ila ce ta hana su yin zaɓe, suna jira sai lokacin da Isra'ila ta dawo ta ce a yi, ko kuma masu cewa ba wa Isra'ila umarni suka ba ta umarni cewa ta ba su su yi sannan za su yi. Duk yana nuna maka cewa Isra'ila ba su suke cin gashin kansu wajen yaƙi da Falasɗinawa, suna samun ɗaurin gindi ne daga Majalisar Ɗinkin Duniya. To ma uwa uba gashi da bakinsa ya faɗa a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin ko ba ta tanka masa ba. To kaga abin ba abin da za a ce sai dai Allah Ubangiji ya kawo masa mafita, Allah ya kawo mana canji, domin in Allah ya so shi zai maganin kowane azzalumi. Ya Ubangiji, ka zauna mana da duniya lafiya, musamman ƙasashen musulmai, kai mana maganin azzalumai da 'yan ta'adda. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.